والصلاة والسلام على قائدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين, ومن صار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى يوم ذا متقبل كراتمنا للتافن الأدب المفرد الجامع للآداب النبوية إن الإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمة الله تعالى علينا وعليه رحمة واسعة. وندا يومنا huɗu kenan ga watan al-Muharram. Huɗu ne ko? Yau? Na. Oke, 3 ga watan ko 3 ga watan al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam tana da shekara 1446, wanda shi daidai da 1 ga watan bakwai ko 30 ga watan bakwai 2020 da a ga watan shida, 30 ga watan shida 2024 ne a da biyar miladiya. A insha Allahu ta'ala yau ma za mu ɗora a inda muka tsaya, za mu tashi babu ifsha'is salam, babun yaɗa sallama. A babu bada'i salam, babun fara sallama. Assalam sallama kenan, masdar ne. Sallama yusallimu salaman, sallama yayi sallama, yusallimu yana sallama, salaman sallama, haka Bahaushe ke kiranta. Suna ne na Allah assalam. Allah ya ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus assalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana in mun gidan da sallah mu ce Allahumma anta salam wa minka salam. Allah ne aminci, kuma daga gare shi aminci yake zuwa. Aminci kenan shi sallama. Ita ce kalma da Annabi Adam ya fara yi ne da makaranta a baya bayan hamdala da Allah ta'ala ya gama halittar babanmu Adam, sai attishawa, sai ce alhamdulillah. Sai Allah ya ce masa yarhamukallah. Sai Allah ya ce masa ga dandazon mala'iku can, je kai musu ka gaishe su, ka gaishe su ka ji abin da za su gaya ma. Da Adam ya je sai ce musu assalamu alaikum, su kuma suka ce wa alaikum assalamu wa rahmatullah. Sai Allah ya ce wa annabi Adam, wannan gaisuwar ita ce gaisuwar ka da kai da 'ya'yanka, ita assalamu din kenan. Shine tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Ita ce sallama da Allah zai tari 'yan aljanna ranar da za su haɗu da shi. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salamu. Gaisuwar Ubangiji ran da 'yan aljanna za su haɗu da shi ita ce salam. Salamun qawlan min rabbir rahim. 'Yan aljanna za su ji an ce da su salamun, sai su ce waye mana sallama, sai a ce qawlan min rabbir rahim, kauli ne daga wajen ubangijin nan mai rahama. Haka kuma mala'iku za su dinga shigowa wajen 'yan aljanna su ne musu sallama a aljanna, suna ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum. Mala'iku za su ta shigowa musulmi 'yan aljanna ta kowace ƙofa kawai don su gaishe, suna cewa salamun alaikum. Su ma a junan su gaisuwar su ita ce sallamar. Innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Gaisuwar 'yan aljanna a cikin ta ita ce assalam. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Ba sa jin wata magana a aljanna in ba salaman salaman ba. So sai yasa an zo ciran rawukan su ma suna mu'minai za a yi musu sallama.
Wa amma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin. Idan mutum yana daga cikin ashabul yamin, to sai a ce da shi salamun laka min ashabil yamin. Sannan aka sanya mana ita ce ibada da ko lafazi ko zikiri da za mu yi na fita daga sallah. Idan ka idar da sallah zaka ce me? Assalamu alaikum. Wato abin da kake nufi kana yin sallama. Shi yasa malaman fiqh suka ce sallama takan zamo ma har guda uku. Idan kai mamu ne, lokacin da liman ya ce assalamu alaikum ya waigo, ai sallama ya mu, ma'ana amincin Allah ya baibaye ku. Kuma lokacin da kuka yi sallama ta ta'lili assalamu alaikum wa rahmatullah, kun mai wa liman sallama kenan. Inda sai ka juyar da daman ka, fuskar ka dama, ka ce assalamu alaikum. So kuma inda wani a hagu a matsayin ka na mamunan ma sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi ma kuma lokacin da ya sallama ya juyo dama ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Domin dai duk kalmar amincin ta yaɗu a junanmu, a cikinmu. Ko ɓarawo ne ya je gida sallama, ai kuma shikenan magana sata ta ƙare ko? Bahaushe yana cewa ko baƙo ba sabon shiga ɓarawo da sallama. Kai duk ɓarawon da ya je gida ya sallama kuma ai shikenan, sai dai ya ce ko ziyara ya zo ko wani abu ya gani zai gyara. Saboda muhimmancin ita da kalmar ita sallama tana ba da aminci. Shi yasa sahabbai ridwanullahi alaihim da suka fahimci haka, wata rana Annabi alaihi salam ya je wani gida yana sallama, suna jin sa, sai suke an samu amma a ƙasa ƙasa kar ya ji. Sai da ya hassa uku har zai tafi suka fito, ya Rasulullah, sai ya ce amma kuna ji na ina sallama? Suka ce ai sallama kake a gidanmu, ka ne mana addu'a aminci ya baibaye mu, domin kuma ba ma son ka daina. Da kai na ɗaya inda mun an samu ka ga ba da mu samu addu'a ta biyu ba, da kai na biyu da mun an samu ka to da baka mu samu addu'a ta uku ba. Kuma baki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya maka sallama ai ta ƙare. Idan kana rayuwa da sallama, kana sallah kana sallama, kana shiga gida kana sallama, a ran da ka bar duniya da sallamar za a sallame ka. Idan aka yi kabbara guda huɗu a kanka kuma a ce assalamu alaikum wa rahmatullah, amma bai bai da duniya ke. Allah ka sa mu cika da imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tadkhuluna aljannata hatta la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Ba za ku shiga aljanna ba in ba ku yi imani ba. Wala tu'minu hatta tahabbu. Ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Bana nusashe ku game da wani abin da da zarar kun aikata shi za ku zama kuna son juna ba. Sai ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama tsakaninku. Da wannan sahabbai ridwanullahi alaihim suka ɗau ka'ida, duk wanda ko tafiya suke su biyu sai bishiya ta raba su, wannan ya bi ta nan, wannan ya bi ta nan, sai sun sake gaisa sun ce assalamu alaikum wa rahmatullah, saboda sanin muhimmancin sallama. To a fikihance bayan Allah a Alqur'ani ya ce idza uyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Tunda Allah ya ga wa Annabi Adam wannan ita ce gaisuwarka da 'ya'yanka. Allah ya ce mana mu kuma idan an gaishe ku da wata gaisuwa fahayyu bi ahsana minha, ku gaida wanda ya gaishe ku da wacce tafi ta kyau, aw rudduha, ko kuma da ita. Me ake nufi a nan? Malamai suka ce in mutum ya ce da kai a wani yayi sallama ya ce assalamu alaikum, aka ce lada 10. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah lada 20. Assalamu alaikum wa rahmatullah barakatuhu lada 30. Idan ka ce assalamu alaikum, shi mai ansa sai ce wa alaikum assalamu wa rahmatullah, kamar yadda mala'iku suka yi wa Adam. To kaga hayyaita bi ahsana min hakina, an gaishe ka da assalamu alaikum, kai kuma ka mayar da wacce tafi kyau. An ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh, nan ma ka gaida mutumin da ya gaida ka da sama da abin da ka gaishe shi, domin shi ya maka addu'ar aminci. Idan ya ce wa baraka wa rahmatullah, ya maka addu'ar rahama, wa barakatu ya maka addu'ar albarka. Duk Allah ya wato duk Allah ya baibaye ka da su. To idan kuma ya maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kai ma ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, bi wato rudduha kenan. Ka masa guda wato gaisuwa cikakkiya, shi ma ya maka. To sai mu ji cewa kamar yadda malaman fiqh suka ce, idan ƙa'ida idan kana tafe ka zo ka wuce mutane, to a ƙa'ida kai za ka yi musu sallama, kai ne za ka yi musu sallama. Saboda haka mai tafiya da ƙafa shi zai wa wanda suke zaune sallama.
Wanda yake kan abin hawa shi zai wanda yake tafi a kafa sallama. Ka'ida shine mai farawa. Shi kuma wanda yake su jama'a sun taho nan mutum 10 nan mutum 5, to mutum 10 su za su yi wa mutum 5 ɗin sallama, a mutum 5 su za su yi wa mutum 10 sallama. Wa yusallimu al-qalilu ala al-kathir, biyar su za su yi wa masu 10 sallama. Sannan idan ita fara sallamar ita sunna ce, amma mai da ita wajibi ne. Duk wanda ya maka sallama to wajibi ne kuma ka mayar masa, tunda Allah ta'ala ya ce fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. Kuma in ya ce maka assalamu alaikum, ya barka dai, baka mayar masa da sallama ba, kuma kai maguzanci. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ka mayar masa da assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannan a dangane da rubutu da ake yi a waya, da yawa malamai sun ja kunne, wannan salam din ba sallama ba ce. Sai assalamu alaikum iya nan in kai tayi, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kada kai wa kanka ruwan lada, ka roƙa wa kanka wannan aminci wanda kullum shi nake nema. To ita kanta aljannar baki dai sunanta gidan aminci. Allah ta'ala ya ce lahum darus salami inda rabbihim. Yan aljanna suna da gida na aminci a wajen ubangijinsu. Wallahu yad'u ila daris salam. Allah yana kiran mutane zuwa gidan aminci. To lokacin da ka tafi ta hanya ta aminci, fa salamun laka ɗin nan, idan an kai ka kabari zaka zauna cikin salama. In an tashi alkiyama zaka tashi cikin salama. Daga nan kuma sai a yi maka izini ka tafi gidan salama, shine gidan aminci, gidan da ba tashin hankali, gidan da ba damuwa, gidan da ba bakin ciki, gidan da ba a nema a samu, gida kuma ba maganar karewa da dukkan wata ni'ima da take a cikinsa. Ubangiji ta'ala ka sa muna da rabo babba a cikinsa. To shine nan malam ya kulla babi wani ladabi da za a koya mana, bad'i salam. Malam ya ce haddathana Abdullah ibn Muhammad qal haddathana Abdul Razzaq qal akhbarana Ma'mar an Hammam an Abi Hurairah an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Daga sayyidina Abu Hurairah, shi kuma daga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi duk sanda ka ambace shi kai masa sallama din. An gane ko? Tunda Allah ya ce sallu alaihi wa sallimu. In ka ce sallallahu alaihi wa sallam, to ka bi Allah da ya ce kai haka. Qal khalaqa Allahu Adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya halicci Adam ala suratihi, akan wannan sura ta Adam din. Kamar yadda muka bayani a baya, ba kamar yadda ake haifan jariri, kai ba ka aka haife ka ba, baka da gemu, baka da gashi, baka da abubuwa da yawa, sai daga baya kake hawa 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 ka zama haka. Amma shi Adam a yadda surarsa take haka Allah ya halicce shi. Wa tuluhu 60 dira'a, tsawon sa kamu 60. Thumma qal, sai Allah ya ce da shi idhab fa sallim ala ulaik nafarun min al mala'ikati julusun. Allah ya ce je kai sallama ga kai gaisuwa ga waɗancan tawagar na mala'iku da suke zaune. Fastami' ma yuhayyunak, sai ka ji me za su gaishe ka da shi. Fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyati wa tahiyyatu dhurriyyatuk ko to dhurriyyatik, wannan ita ce gaisuwarka da zuriyarka. Ashe dan halal na Adam shine musulmi. Duk wanda yake wata gaisuwa ba ta musulunci ba, ba dan halal ba ne na Adam. An gane ko? Tunda zuriyarka Allah ya ce magadan Adam su ne musulmi, su ne magadan Annabi Adam alayhi salam. Duk mai bin wani addini, kaga ai mu dai abin da muka ɗauka ai gaisuwar assalamu alaikum kawai musulmi ne suke ko, wanda ba musulmi ba ba sa yin ta. Suna ga su ƴaƴan Adam ne amma bijirarru, hatta gaisuwa ba sa yi na ubansu. Kaga sun bijire wa ubansu. Saboda haka kenan gidan da ubansu ya zauna ya fara yin sallamar ba za su koma ba. Ashe ƴaƴan ƙwarai wato an kore su daga gida, wato ubansu ya kore su daga gidansa. Ma'ana Adam ya zama ya kore su, ya tsine musu tunda sun kauce wa hanya. Su kuma ƴaƴan halas, ƴaƴa masu biyayya su ne musulmi, suna su koma gida na asali tare da Adam, shine gidan aljanna. Da dama can akwai ƴaƴan banza da bai kamata su zama a gidan ba, Allah sai hukunta sai suka fito. Da aka fito ba za su koma, mu'minai ko za su koma, Allah ka sa mu cikin su. Faqala assalamu alaikum, annabi Adam ya ce assalamu alaikum. Faqalu assalamu alayka wa rahmatullah, suka ce kai ma amince tabbata gare ka da rahmar Allah. Fazadu wa rahmatullah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suka ƙara masa wa rahmatullah. Fa kullu man yadkhul Duk wanda zai shiga aljannata ala surati, zai shiga a surar Adam ne. Allah ka sa mu cikin su. Falam yazal yanqusu al-khalqu hatta al-an. To haka ake ta rage zubin halitta har aka koma dan mutsi mutsin nan da muke. To ranar shiga aljanna kuma sai a komo asalin halitta. Allah ka sa mu shiga aljanna ya rabbal alamin. Wannan hadisi ne sai Bukhari Muslim ya fitar da shi. Babu ifsha'is salam, sai kuma yaɗa sallama din. حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد عن كنان بن عبد الله النهمي عن عبد الرحمن بن عوسجة عن البراء بن عازب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، manzo Allah sallam ya ce afshu salama taslamu, ku yaɗa sallallani sai ku kuɓuta. Ashe matsaloli na rayuwa da suka yi yawa, matsawar muna son Allah ya yi mana, daga cikin hanyoyin da za mu bi mu ta yaɗa sallama. Domin sanda kake cewa wani ɗan uwanka assalamu alaikum, kana nufin Allah ya raba shi da talauci, kana nufin Allah ya raba shi da larura, kana nufin Allah ya raba shi da damuwa. Ma'ana ya zama salin alin shine ma'ana assalamu alaikum. Musamman kuma a cikin mu ɗin nan akwai mutane da in sun yi magana Allah baya canzawa. Shi yasa wato fatan mu'amala da mutane baka san waye ba. Wani yana maka sallama ka zama dan aljanna, domin addu'a yayi maka Allah ya kuɓutar da kai daga duk wata nau'i na azabarsa. To daga ran nan kuma Allah ya karɓi addu'arsa a bakinsa, shikenan sai ya maka wannan subhanahu wataala. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa rubba ash'afa akbar madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Yace ina gaya muku sau da dama za ku ga mutum burwan tsayi butu butu, ana ganin sa ba a bakin komai ba ma, ko gida ya je ma na mutane da nufin yana son yi magana ma korar shi za a yi, da zai yi wa Allah rantsuwa sai ya gaskata mai. Ma'ana ya rantse cewa Allah zai kaza, to Allah zai yi din, ballantana kuma yi addu'a. Ya Ubangiji ka datar da mu. So da ko a social media ne ko a me, daure ka karanta sallama, kai ma mutane sallama, baka san bakin ka ba. Wata rana wato zaka ta ganin karatu a rayuwa. Na tashi zan tafi lokacin na wani tafsiri a Darmanawa ran Asabar, mun tashi daga makaranta ina sauri, sai danja ta tsare mu a daidai gangarowa fitowa daga Taraunin nan. Kawai sai wani ya zo daidai inda nake. To ina tuna lokacin, wani lokacin ina tafiya ina tilawa, ko ya ga baki na iya motsi ne, sai ya ce mini a samu a addu'a. Sai na kalle shi, zuciyata ta fara zuwa, to shi wannan ya san ni ne? Nake tunanin to bai taba gani na baya zai ce min haka. Sai ban wa'azi, sai ce min to kai ma an kama mala'ika zai ce maka walaka mithlu. Sai burga mashin din sai na ce kaga ya ban wa'azi, ya mun wa'azi, shi ya nemi in masa addu'a, kawai ta yi kai min addu'a. To ni kuma ba wai kin mai zan bar ko a to shi wannan ya san ni ne, nake tunanin to na san shi ko ya san ni. Kan a gama abin danja ta saki, shi kuma ganin da ya ga ina masa ina mai wannan kallon, ni tunani ba wai raina shi ne ba, shi ko kamar ya fahimci abin nan, sai yake cewa ai kai ma mala'ika zai ce maka walaka mithlu. Inda manzo Allah sallallahu ya faɗa a hadisi ya ce idan kai wa dan uwanka addu'a ala zaharil gaibi, bai sani ba kai mai addu'a, sai mala'ika ce to abin da ka roƙa masa kai ma Allah ya maka. Shine muke cewa a irin wannan babin ba wanda za ka yi wa addu'a ala zaharil gaibi kamar mamaci, musamman mamacin da wataƙila bai ma san ka ba, ya mutu to bai ma san ka ba, ka dinga addu'a Allah ya masa gafara. To sanda kake cewa ya mai gafara, to kai ma mala'ika yana cewa kai ma ya ma gafara. Kuma Allah na iya karɓar ta mala'ika, ma Allah baya mai da ta mala'ika, kai ko taka ba sai an yi sa'a in ka bi ka'ida Allah ya karɓa. To kaga kai sai kai wa wani, kai shi kafin ya samu kai ka samu. An fahimta ko? To so da haka ba abin da mamaci yake so irin addu'a. Addu'ar ka ta cewar Allah ka ji kanwa ne, ka raina ta. In Allah ya ji kansa ai an gama. Kuma kada mu ringa ɗaukawa kan wasu abubuwa. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Allah ne. Ubangiji Ubangiji ne. Ubangiji daban yake da kowa. Kada kai mu'amala ga Ubangiji kamar yadda kake ɗaukan yadda za ka yi mu'amala da ɗan adam. Baya nufin sai ka sha wahala Allah zai karɓi addu'arka. Baya nufin sai ka kwana kana sallah sannan kai addu'a Allah zai karɓa. Baya nufin sai ka sauke Qur'ani, wani ma ya ce sai yayi sau kaza Allah yake karɓan addu'a. Menene addu'a ne? Allah yi kaza. Wallahi in ka dace kana faɗa Allah zai yi. Allah ka karɓa mana ya Allah. Ko ba wani abu me yasa zai karɓa? Saboda shi Allah ne, kai kuma bawansa ne.
Me yasa zai karɓa? Saboda shi Allah ne, ya san baka da abin da kake roƙa kuma shi yana da shi. Me yasa zai karɓa? Saboda ya san in bai maka ba waye zai maka, kai ma baka yi saka wa kanka ba. Me yasa zai karɓa? Saboda shi alƙawari ya ce ku roƙe ni na ansa muku. Wani malamin mu ya ce ko mutumin kirki ne ya ce ka nemi abu amma zai ma, ballantana Ubangiji jalla jalalu. So da haka lokacin da kake wa mamaci addu'a, kar ka ɗauka wai taimakon sa kai, lalle ka taimake shi dan kai masa abin da ba zai iya ba. Ka yi masa abin da ba zai iya ba, don mamaci shi da aikinsa ya tsaya. Idza ba tabnu adam in qata amaluhu, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sallar da mumini yake in ya mutu ta dai ta an kare. An gane ko? Haka kuma duk abin da yake ya kare in ba yana da ɗayan uku ba, wanda wa'annan abebaɗan da muna da hikima a rayuwa duk inda za mu yi mu tabbatar da muna da waɗannan abebaɗan. Ko da bayan rayuwar mu na shekara 100 ne muka ci gaba da cin more su, ai mun more, ballantana wa'ansu ba za su kare ba har duniya ta nade. Sadaqatun jariya, duk inda za ka yi kai sadaka jariya, sadaka mai gudana, masallaci, makaranta, ilmin yuntafa'u bi, ko yadda ilimin da ake amfani da shi, banda malami. Har yanzu al'umma mu su wayi cewa makarantu na alqur'ani da na ilimi a ko'ina haɗuwa ake taimaka musu da al'umma, ba wai ana barin malaman da ko gwamnati ko kuma iyayen yaran da malaman ba. Duk wanda yake da dama yana da hannun damar, yana da damar da zai taimaka a wajen makarantun alqur'ani da na ilimi. Idan ka je ka kawaru wasu yara ka biya musu kuɗin wata ko na wata ɗaya ne, gwargwadon abin da Allah ya hore maka, karatun fa da suka yi na wannan watan kana da lada a ciki. Sannan ka rage wa shi ita kanta makaranta, ka ƙara mata wani abu, musamman marayu. Ballantana ka ɗau ɗawainiyar wani ka ce kai wannan duk karatun da zai yi na addini ka ɗauki ɗawainiyar komai da komai, har i zama duk abin da zai na karantarwa da taimakon addini kuna da lada da kai da shi kuke samun lada. Kaga har yanzu ba mu wayi wannan abubuwan su shiga. Sadaqatun jariya ce, ka gina malami da malamin da ya koya masa, da kai da ka tsaya masa, ka zuba kuɗinka da yadda za ka yi da yadda za ka yi karatun, duka Allah zai ci gaba da baku lada subhanahu wa ta'ala. To so da haka mu dinga kula da irin wannan sadaka jariya. Au sai kuma ya ce a waladin salihin yad'u lahu, ya samu a ce yana da ɗa na ƙwarai yana yi masa addu'a. Da wannan nake cewa duk wanda yake da iyaye kuma yake jin yana son su, to kawai ya zama na ƙwarai. Domin zamansa na ƙwarai shi zai sa duk alherin da yayi Allah zai kai wa iyayensa, sannan kuma ya yi musu addu'a Allah ya karɓa. Ubangiji ka datar da mu. To saboda haka nan yake cewa afshu salama taslamu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ku yaɗa sallama sai ku zauna lafiya. Sannan kuma mu fahimci me kalmar sallama take nufi, ni aiki da ita a cikin aikin mu. Lokacin da za ku yi kasu, ka zo za ka sai kayan mutum, ka ce assalamu alaikum, ba kana nufin ka zo ka sai kayansa don ka tatike shi ya faɗi ba, so kake ya ci riba kai kuma ka sai abin da zai ma amfani. Shi ma in ya ce maka assalamu alaikum, ba so yake tatike kai sai da kai sai maka abu mai kyau ba, a mara kyau ba. So yake sai ma abin da shi zai amfana, kai ma ka amfana. Kaga sallama ta yi tasiri kenan. Har kuma lokacin da zaka hau abin hawan mutum, ce assalamu alaikum, so kake tafi lafiya, ya sauke ka lafiya, kuma ya zanto abin hawansa bai lalace ba, kai ma so yake kai ka inda zai kai ka da akan kari lafiya. Duk irin wannan ya shiga tsakaninmu a dukkan mu'amalanmu. Magidanci a gidansa in ya zo ya sallama, kaga baya shiga da zagi ba, baya shiga da cin mutunci ba, tunda ya riga ya yi sallama. Duk abin da zai gani na kuskure zai faɗa ne cikin harshe tattausa. Ta mata ansa sallama, ko da zai zo ya faɗa, nan ma za ta karɓa ne zuciya a buɗe. Afshu salama taslamu. Manzo Allah sai ce ku yaɗa sallama za ku samu zama lafiya. Wanda abin da muke ta fata da shi, muke ta fatan su kenan a ko ina mu. A cikin gari kana neman wato mafaka, a gari, a waje, a ina, a ina, a ina. To duka rashin yaɗa sallama da ma'anar sallama ne. Allah ka kuɓutar da mu daga dukkan sharrin miyagu. Wannan hadisi hadisi ne hasan, al-Allama Ibn Hibban ya inganta shi. حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا ابن أبي حازم والقعنبي عن عبد العزيز عن العلاء ابن عبد الرحمن بن يعقوب الجهني عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Daga shugaban halitta annabinmu Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim ya ce, la tadkhulul janna, ba yadda da ku shiga aljanna, hatta tu'minu, har sai kun yi imani. Aljanna ta wanda suka yi imani, saboda ba zai yiwu ka shiga aljanna baka da imani ba. Wala tu'minu, ko za ku yi cikakken imani ya bayyana imani na gaskiya ba, hatta ta'abu, har sai kun so junanku. Abinda kullum ake so kenan. Shi yasa ba a san duk wani abu da ka san in kai zaka sa wa musulmi kinka, bai halatta ka yi ba. So ake duk abin da zai sa a so ka kai kyawawan ɗabi'u, abubuwa masu kyau, sai an zanto ana son juna za a samu shiga aljanna. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yan aljanna al'umma ta sun tashi shiga za su rirriƙe hannu ne sahu sahu 120, na farko tun daga na farko har ƙarshe lokaci guda duk za su shige aljanna hannayensu hannun juna. Allah ta'ala ce wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan, sai mun zare abin da yake zuciyoyinsu na kulli na ƙiyayya, suna ƴan uwan juna, suna ƴan uwan juna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi mun sha karanta shi a baya ya ce idza khalusa almu'minuna minan nar. Mun sani cewa in an mutu akwai zaman kabari, ita ce rayuwar barzaku. Allah ka sa mu cika da imani. Bayan an yi wannan rayuwa akwai kuma rayuwa ta tashin alkiyama, Allah ta'ala ka sa mu a inuwarka. Bayan an yi wannan akwai abin da ake kira mizani da za a auna ayyukan bayi, Allah ka sa kai wato mizanin mai nauyi mu da iyayenmu. Bayan an yi wannan akwai siraɗi da za a gicciye wanda za a wuce a kansa, ya Ubangiji ka sa mu wuce mu da iyayenmu. Wanda zai fara wucewa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa zai wuce ne gwargwadon aikinsa, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To idan an wuce siraɗi shine yake tsakanin jahannama, a tsakanin wato tsakanin filin mahshar da aljanna, kasansa kuma jahannama ne. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Allah ta ai kowa sai ya biyo ta nan. Ubangiji ya riga ya zartar, dole ne haka za a yi. Illa iyaka kana da aiki mai kyau da yawa, da wuri zaka wuce. Allah ka sa mu wuce da wuri ya rabbal alamin. To in mu'mine suka wuce ba za a bari a wuce aljanna ba. Annabi alaihi salam ya ce hubisu bi qantara, sai a tsara mutane a wata gada. To in an tsallako wannan gadar, mutukar mutum ya tsallaka to ya je tudun mun tsira. To a nan kuma akwai haƙoƙi na bayi wanda suka yi a junansu, su ne duk ƴan aljanna ne, amma wannan ya taɓa cutar wannan, wannan ya taɓa cutar wannan, kuma ba a samu warwarar mas'alar ba a duniya. To akan wannan gadar za a tsare su, kowa ya rama abin da ɗan uwansa ya masa. Amma wannan ramu ne, ramuku ne na cewa Allah zai sauke haƙƙin kowa, wannan ya rama, wannan ya rama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza nuqu wa hudibu, sai an tsaftace tsaf, ba sa ɗauke da zunubin wato haƙƙin kowa, an tace su, to sai ce udina lahum bi dukhulil janna. A sannan ne za a yi musu uzini, kun sama tsaf tsaf ba ku da datti, ku je ku shiga aljanna. Amma matuƙar kana ɗauke da dattin mutane akwai matsala, kana ɗauke da haƙƙin mutane akwai matsala, kana ɗauke da dattin zunubi akwai matsala. Saboda haka bawa na iya karkada dattin zunubi tsakaninsa da Allah ya wuce zube har ya wuce sira'i, amma dattin zunubin mutane ba zai bar shi ya wuce aljanna ba. Ya tsallake sira'i amma bai cancanci shiga aljanna ba saboda haƙoƙin mutane. To amma inda aka yi sa'a, haƙoƙin ba na 'yan wuta ba ne, haƙoƙin na 'yan aljanna ne. Sai a kira su waɗannan da su ma suke bin su haƙƙin, sai sun rarrama, sun rarrama. A nan gurin za a yi ramemeniya, kowa ya rama, mata da miji, miji wa da ƙaniya da ƙanwa, aboki da aboki, duk. Sannan sai kowa a ce kowa ya je shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zo shiga zai tadda ita sama da yadda ka san ɗakin ka in kai ajiya, ka san duk inda kai ajiya, to haka zaka zo ka zanto ka ga aljanna nan, ka san komai a ciki. Kana shiga zaka zama ɗan gari da ka shiga. Ya Ubangiji ka shigar da mu da rahamarka ya rabbal alamin. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala adullukum ala ma tahabbuna bihi. Manzo Allah ya ce in nuna muku mana, in nusashe da ku kan abin da za ku so juna da shi. Qalu bala, suka ce gaya mana ya Rasulullah. Qal afshu salama bainakum, to ku yada sallama tsakaninku, ku ta sallama tsakaninku, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wannan ma hadisi Imam Muslim ya fidda shi. Kamar yadda muka faɗa, ita ce za ta kuɓutar da mu mu ne wa juna addu'a.
Lokacin da kace assalamu alaikum, kana nufin salamullahi alaikum, ma'ana amincin Allah ya tabbata a kanku. Amma wasu kan ƙoƙarin sa Allahi din, ba sai an sa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana assalamu alaikum, ba sai ka ce salamullahi ba, dama ya sa aminci ai na Allah ne, aminci ai na Allah ne. To wannan su ne abubuwan da za mu tanadi da su, mu ringa tunatar da kanmu, mu tsaya mu tsara rayuwarmu, mu tsaya mu gyara rayuwarmu, saboda abin da yake na dole su ne abu guda biyu: tsufa, mutuwa. Kana ganin kai yaro ne, eh, ana nan ana nan, in Allah ya hukunta za ka yi tsawon rai, za ka girma. Eh, ka duba dai, kaga jiya muka tashi da rashi ko na baban Malam Ibrahim na da Allah ka ji shi da rahama, Allah ka gafarta masa. Abin da ya ƙara ban tsoro, na je gaisuwa sai nake wasa na gaisuwa, to ko na manta har yanzu ban tuno ba, sai nace masa ina Awwalu, sai ce ai yayi shekara wajen 6 da rasuwa. To har yanzu ina tunowa kan cewa ina jin yadda aka yi na san rasuwar, ina jin har gaisuwa ma na ji, amma wai har mutum ya mutu ma an manta ya mutu ma. Awwalu shi babban ko Awwalu. Sannan mahaifiyar tasu shi ma sai bayan rasuwarsa na tuno ashe ita ma ta rasu. To kaga haka rayuwar take, muna yara mutum ya zo ya sai gida ya gina ya yi kaza, family ana ta rayuwa, yau ba su ne a zaune a gidan ba. Abin da yake binka kenan yake bi na, in kai Allah ma ya maka arzikin tsawon rayuwa kamar tasu din da suka wato zauna gwargwadon yadda Allah ya tsara su subhanahu wa ta'ala. To kaga haka dai rayuwar take. Gidaddajin masu gina gidajen suna barin gidajen, suna barin gidajen, suna barin gidajen. To kai ma da ake barin ka zaka bari. Kai din da aka bar wa gidan, kai din da aka mutu aka bari a gidan, kai ma wataran dole ka bari. Kawai abu ɗaya za ka yi shine, in an bari wannan gida wayya ake ne, kuɗi ake nema a tafi da shi. To ga Aminu Dogo ya tafi bai tafi da ko kwabo. Allah ka sa mu cika da imani. Malam mai infiraji ya ce, ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, ka ruɓe tsutsa ta sharɓa, yanzu mai yafi kyau ka zaɓa kan ba farali da nafila ba. Ya ce damani ne faruwarka, kuma mushe ne ƙarshenka, najasa ke tsatsakinka, kai me ya ƙarfafa taƙamarka kan ba ruɗu da kangara ba. Yace da duk ya ce gashi ka ɗimauta kanka, san kuɗi ya sa ka shirka, da dubu miliyon gare ka, ran da ka mutu sai a kai ka da tufan da bai fan bakwai ba. Fan bakwai. Ɗazu muna zaune da wani babban malami sai yake ban labari, ana magana duniya da rasuwar shi Alhaji Aminu, Allah ya ji kansa, wanda su sun samu tarbiyya ba irin na yanzu ba. A ƙarshen rayuwarsa me yake cewa? Cewa ya fa ya daina jin daɗin komai in ba ruwa ba. Daɗi a baki ba ya jin taste na wani abu saboda girma. Duk kuɗin gasu, subhanallah. Kuma su a cikin kuɗi suka taso, ba suka nema ba, a gata. Ba su san wata wahala ba. Amma kuma aka zo lokacin da daɗin baya amfani saboda an yi tsawon rai. Da kansa yake cewa shi yanzu baya jin daɗin rayuwa. An ce suna magana da Professor Isa Ali Pantami, yake cewa shi wallahi baya jin daɗin rayuwa, ba shi ƙware ya mutu. Sai ce ya ce ranka dai ai tsawon rai, ya ce duk abokanai na sun ƙare, duk wani abu da za a maka haushi za a baka a rayuwa. Duk wanda kuke tunani iri ɗaya, duk wanda zai kama magana, magana zai baka haushi. Maganganu ne na matsaloli kuma an san za su tayar ma da hankali kuma a dinga gaya ma. Ba za a fasa gaya maka ba. In kai magana sai a raina ma hankali. Shine abin da Annabi Yaqub yake cewa inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun. Tsoho yana jin haushi ya kawo abu na gaskiya, su kuma ƴan zamani su ga wannan tsohon tunani ne. Yace ku matsalar ku yanzu ina magana ta za ku yi tsufa ce. Na ji ƙanshin Yusuf laula an tufannidun. Yanzu da na yi magana ta za ku yi gigin tsufa ne ko a'a abu ba na zamani ai kai kaka baka ganewa. Sai ku gashi an kama riga Yusuf ya ce alam aqul lakum inni a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Tunanin nasu da kuke renawa in sun hangen nesa sun faɗa zai zo kuma ku sai abin ya faru, ai dama tsoho ya ce kaza. To ga irin ta nan yake cewa shi gaba ina wani daɗi ne bai ji ba. Shine Malam Pantami yake ce masa to ai Ka gode wa Allah. Yanzu yau ba kai sallah azhar ba? Yace kai sallar asar? Eh. Ba kai salatin annabi? Yace to a wanda suka riga ka tafiya su kuma ba su yi wannan ba. Kaga zaman naka ya sa ka ƙara wasu ayyuka, kamar yadda makaranta a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wasu mutum biyu ne a cikin sahabbai aminan juna, sai ɗaya ya riga ɗaya mutuwa, amma ɗayan da ya fara mutuwa ya fi kirki da nagarta. Sai suke cewa sahabbai kenan ridwanullahi alaihim, wancan ya fi wannan nagarta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai wannan da aka mutu aka barin ba yana sallah ba? Suka ce ya ce to ai zai iya fin wancan shi kuma da ya riga ya mutu. Shikenan baka da wani abu da zaka yi dan ka ji wani ya mutu ba sai ka ƙara getta tsakaninka da Allah, ka ƙara buɗawa wajen ƙoƙari, saboda duk wanda ya riga ya mutu shi aikinsa ya tsaya. To kai kuma ga lokacin me rage, sai kai ta yi, kai ta yi, kai kamar yadda malamai suke cewa wane ko da an ce mai gobe alkiyama ba wani aiki kuma da zai ƙara, gobe da abusa ƙahoto ba wani aiki da zai ƙara. Kakkai da lokacin ke dinka tafiya a banza. Ba maganar tafiyar da lokaci a banza, shine za a lissafa ma a rayuwarka. Kullum ne mana lissafi. Ayoyin Qur'ani na hangi wannan. Akwai mutanen da za a je alkiyama, mutum fa ya shekara 100, ya shekara 1000, in a baya can akwai masu yi da sama da haka, amma za a zo ranar alkiyama gaba ɗaya abin da zai gani cikin ayyukansa na kwana 10. Kamar yadda Ubangiji madaukakin sarki yake gaya mana cewa wa idh yaqulu amsaluhum tariqatan illa bistum illa bistum illa asharan. Ayar farko, gaba farko kenan, illa bistum illa asharan. Su da kansu masu laifi suke tattaunawa, wallahi kawai kwanan ku 10 a duniya, akan kwana 10 kake so kai barin lahira. Su sun ganta da aka je lahira kawai su ga kawai su da aka lissafa ba su bi kwana 10 ba a duniya gaba ɗaya, kwana 10. To waɗanda suke sun fi su lalacewa su ne waɗanda su kuma gaba ɗaya a ganinsu a duniya sun yi awa 24 ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala za su yake gaya mana, su kuma za su ce a labithna yawman aw ba'da yawm. Alamar dai mun yi duniya, mun yi zaman wuni kwana guda shine 24 hours, shine yawman aw ba'da yawm. Wasu kuma su ka ai gaba ɗaya zaman mu a duniya bai fi awa 12 ba, awa 12 yayi. To iya aikin da aka buɗe, iya aikin awa 12 shi zai gani. Domin Allah ya ce ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salih yarfa'u. Wallahi matakar gari ya waye baka yi al'amalu salih ba, baka yi wato ainihin baka yi al-kalima tayyiba ba, wallahi wannan yinin duk abin da ka ci da duk motar da ka hau da duk rigar da ka sha sunansa zero abun ka, baka da komai, baya cikin lissafi, tunda Allah ba zai lissafa shi a cikin abin da a hawa motar ka da sauka ana cikin lissafi abun Allah. Al'amalu salih, sanda gabarka take aiki na ƙwarai, to wannan shine yake hawa zuwa ga Allah. Ba za mu shawarce ka ba, zai tawa mutukar dan Allah kake kuma abin sa shari'a kake yi, aikin zai ci gaba da tafiya. Sawa'un motsi ne na neman abinci dan neman kare mutunci kuma dan addini, sawa'un motsi ne na harkoki na zumunci, motsi ne na aikin addini, al'amalu salih kenan. Alkalimu tayyib, yin umarni da abin kirki, hani ga mummuna, wanda ko da wani yare zaka iya wannan, shi zai tarin da hawa sama. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, salatin annabi, istighfari, karatun qur'ani, alkalimu tayyib, wannan za su ta hawa sama. In ka wuni kana yin su ko kana hada biyin gaba tana amalu salih, harshe yana kalimu tayyib, to wannan yinin naka ya fi shekara 100 wani. Su kuma wanda suka gaza wannan, su kuma sai rabin yini ma suka yi, ko kuma Allah ne zai faɗa a kansu, kamar yadda Allah ce ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Su an je lahira, wani mai shekara 100, wani dubu, wani sama da haka, gani za su yi ba su zauna a duniya ba face ashiya. Ashiya 6 hours kenan, daga ƙarfe misali 12 zuwa ƙarfe 6, ya zama da ya a duniya kenan. So da aka buɗe aikin duk iya wannan yayi. Wani kuma aw duhaha, kamar daga 6 safiya zuwa 12, iya aikin da yake nan, to shi fa abin da zai gani kenan. Kai akwai wanda shi awa ɗaya ma ya rage gaba ɗaya rayuwar da ya a duniya, awa ɗaya tak yayi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa yawma taqumu sa'a, ran da kiyama za ta tsaya, yuqsimul mujrimun, yan tamore masu laifi, Wanda kawai suke ganin sun zo duniya ne dan biyan, sun samu kuɗi dan biyan bukatunsu, mulki dan biyan bukatunsu, duk abu da suke dan ra'ayinsu suke ba dan addini ba. Su rantsewa ma za su ce, Allah ta'ala ya ce yuqsimul mujrimuna ma labithu ghayra sa'a. Za su dinga rantsewa in ji Allah, suna cewa Allah kawai sa'a ɗaya suka yi a duniya. Su rantse kuma ba kuma wai rantsuwa ne ta ganganci ba, su a gunsu awa ɗaya suka yi, tunda da aka duba aka buɗa sai ya zama gaba ɗaya ba aikin Allah suka yi ba. Amma matuƙar a duniya kana aikin Allah ne, to duk wannan yinin da duk wannan awoyin to a lissafa suke. Kai ne da ɗaɗɗe, kai ne wanda ka jima a duniya, kai ne wanda kai ka daɗe a duniya. Amma duk wanda ba haka ba to zai zama dan dai wai a wayi gari ka je ka ci abinci dan buƙatar ka ko dan abin da kake so, ka je ka neman kuɗi dan ra'ayinka ba dan addini ba, kuma ba ruwanka da halas da haram, ka je ka nemi rayuwa kai dai kawai dai in kaga kayi abu ranka ne so, in kaga ka ki ranka ne bai so ba, hatta sallah ma ka ki ka yi ta yadda ake so, so da kana yin ta ne dan dai kana cikin mutane, abubuwa duk ka ki, in kaga kayi taimako kawai ra'ayinka ne, amma kai ka fi ƙarfin ka yi dan Allah sai dai ran zuciyarka. To irin waɗannan su ne da a tattara a je an bar duniya ba kama, ashe zaman banza ya zo yake a duniya. Don kana neman mai mazaunin banza, albattalu, wanda Allah zai tila maka lokaci kuma kai ta tafiyar da shi a banza da shirme, musamman harkar wayan nan. Kai dai ka san ba lada za a baka ba, kai ta bincika TikTok da kuma musamman ba abin da ya dace ba za ka yi ta kalla. Wannan duk asara kake yi, wallahi tallahi. To baka da wani abu da za ka yi da za ka tsara ka za wani ya mutu sai ka tsaya ka duba kai me ka tanada, yaya shirin da kake yi yayi daidai, tunda dole za ta zo kanka. Shata yana waƙa Ciroman Gombe ya ce wanda ya mutu bai sauri ba, mu da muke nan ba mu daɗe ba sai wata ran Ciroman Gombe. Ai ya tafi, ya bi Ciroman Gomben. Wani mai waƙa ya ce wayyo kaina, mutuwa riga ce ba ta fita. Rabiu Usman Baba ya ce riga ce babu wuya a gare ta, bare kuma hannaye, ba maballi ne da ita ba balle in balla maballi. Kaga duk rigar da ba wuya ba maballi dole sama akai baka saka cire ta ba, ba cirewa. An gane ko? So da haka dai mutuwa tana nan ga kowa, ba a dariyarta, ba a murnarta, ba ka jin cewa wai wani ya tafi dan wai bai kai ka abun Allah ba ko kuma ya fi ka abun Allah, duk ba wannan ba ne. Walau kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi hayyan yukhladu. Ai da an ba za a bawa wani duniya sai a barwa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ana maganar ya doshi 100 amin dogo 100 da ya ta zo ta kare, ta zo dai ta kare. Kai din ma a ɗauka daga yau za a baka 100 za ta zo ta kara. Yadda tasa ta kare a wannan sati ko jiya ne ko shekaran jiya ko za ka taka kai ma wata jiyan ko shekaran jiyan irin tasa za ta zo maka. Sai ta zo din. Walau ishta alfan thumma alfayn ba'daha fala budda yawmin fala budda min yawmin an yawman an tasira ila alqabr. Da za ka rayu shekarar 1000 a ƙara ma 2000 bayan ta, to dai za ka tafi, za ka tafi. Annabi Musa alayhi salam kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari, Annabi alayhi salam ya ce sai mala'ikan mutuwa ya kama ziyara, ya mai rada, ya ce ai ya ga mai cewa ai ranka na zuciya. Annabi Musa sai mare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har idan mala'ikan mutuwa ya fito. Sai Allah ya ce wa mala'ikan mutuwa ka tambaye shi nawa yake so ya ƙara a duniya. Ya sa hannunsa akan bijimi, duk gashin da ya rufe iya adadin wannan a bashi shekaru. Da aka tambaye Annabi Musa ya ce to daga nan fa, sai ya ce sai ka mutu, in dai sun ƙaran dai zaka mutu. Ya ce to kawai ya tafi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka aiko mala'ika aka ce da shi kwanan da ya ƙare saura kwana kaza, kana son a ƙara ma ko a rage ko a tafi a haka? Sai ya ce iktartu ma inda Allah, na zaɓi abin da ke wurin Allah. Saboda haka ranar tana zuwa da mala'ikan yana ido da mala'ikan mutuwa, ga mala'ika Jibrilu ya rakiya, sai ya ce Allahumma rafiqal a'la, na zaɓi rafiqul a'la. Sai ya gama kintsin sai ya gama shirinsa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kuma yayi rashin lafiya, yayi jinya, wanda shi ma kansa wata daraja ce ga mumini. Mumini yayi mutuwa da bayan yayi rashin lafiya akwai alamu na kankarar zunubi kuma da saduda wadda ake so din. Domin mutuwa lokacin da komai da komai naka suke tafiya 100% to galibi ba a cika saduda ba. Amma in girma ya zo, a shi Amin Dogo Sano yana cewa shi ya saduda, ya saduda, to irin wannan shi ba abin da zai kai wa Wato ba abin da ke wa bawa amfani a gun Allah irin saduda. Ka saduda ka duk sanda bawa yake jin wai yana da wani katabus dangane da Ubangiji, ko yana jin cewa yana da wasu ko wani, to ya samu matsala. Da kai da wani sai Allah ta'ala ya risa ku. Amma lokacin da ka saduda, ba abin da yake amfani gurin Allah irin taslimi, miƙa wuya daga kan cewa daga ni har wani ba ni ba ko waye shi Allah, ba wanda zai mun abin da nake tsoro ya kare ni da shi, ba wanda zai ban abin da nake so in ba kai ba. To ka biya sadakin da Allah zai saurare ka, domin ba abin da Allah ya fi so irin wannan miƙa wuyar. To marar lafiya sau da dama yakan irin wannan, ya cewa ya saduda, ya gyaggyara abin da ya ɓata, ka gane. Sannan kuma Allah ba zai ɗora wa mumuni haka kurum rashin lafiya saboda kawai wahalar da shi ba, a'a, akwai kankarar zunubi a cikin ta. Ya Ubangiji, ka sa mu cika da imani. So su wa'annan bayi kuma Allah ka ji kansu da rahama. Duk sample ba wanda ba a taɓa maka ba a rayuwa, ya zo ya rayu ɗarin da ya tazo ta wuce. Kuma in kuɗin ne dai an tara, an yi kirki baya sa a rasu, a ƙi mutuwa, rashin kirki baya sa a mutu. Kowanne sai dai in lokacin bai yi ba, in lokaci ya kawai maganin ka tsaya, ka tsaya, ka tana da tanadi mai kyau. Sallah ce aka ce maka in ka zo kai sallah ka tsaya kana jiran sallah, su mala'iku Allah ya hada su daina rubuta ma lada, za su rubuta ma kana sallah ne. Sallar da kuma babu irin ta, ita sallar farilla. Sallar farilla ba sallah irin ta. Su da kana idar da sallah sai ka zauna dan jiran sallah, ribati kenan. Mala'iku su gaba da rubuta ma, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka da dukkan wani dangin alkhairai wanda baka yi ka gaya zaka dinga yi, wanda kake yi ka linka, ka gyara, ka inganta, tashi cikin dare ka kai wa Allah kukanka, ya ga yadda ka yakice bacci ka tsaya gaba gare shi. Karanta salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yi istighfari, nuna kaiwa kukanka ga Allah, saduda mi kauya ga Ubangiji, tina ƴan uwanka masu ciki wanda suke cikin kaka na kai, ka nema musu rahama. Ma wace duniyar wannan kalle ta yanzu, wani irin hargutsewa ne bata yi ba. Ta gama hargutsewa, ta gama tattara ina ta ina ta. Wani malami Sheikh Abdulrashid Sufi a Somali, yana ƙasar Qatar, ƙari'i ne babba, ina bin karatukansa a waya haka. Ranar da Iran ta kai hari, tunda yana Qatar, to akwai base, wannan base ɗin America ko a Qatar, sai Iran ta ce za ta kai hari nan ɗin. Yana tsakiyar karatu, bana mantawa, yana bayani ne na Alƙur'ani, yana bayani akan harafin ba, yana faɗan yadda ake, yace wa sun za su, yace leɗe ba ruwansa da ba, ba ba ruwansa da leɗe. In ka ce ba, ba daidai ka karanta shi ba. Ba, bi, do. So in zaka faɗa da dhamma shine zai leɓe zai amfani do, amma ba, ba yana cikin matsalar kawai sai ga wannan yana wucewa ta saman su. In ga ci wake rocket ne ko nukiliya, missile, kamar yadda ake karatun nan, wani ya raɗa masa ya talaga ta malam nukiliya ne ta saman mu, ya ce saro, ya ce subhanallah, karatun da ya tsaya kenan, ina jin har yanzu ba su tora ba. To a duniya su ba da su ake yaƙin ba, ba da ƙasar Qatar ɗin ake yaƙin ba. Qatar, Qatar, ba da su ake yaƙin ba, amma akwai base ɗin America ko su kuma sun kai musu inda suna rigima da su. Can kuma an je an datse can, can an je an datse can. Wannan ya sa ne kamance halin da 'yan wanka Filistina suke ciki, a cikin bala'i, a cikin masifa, abinda za su ci ma ya gagara. An rushe gidajensu, an kashe tsofi, an kashe yara, kuma tsakiyar musulmi kuma arna ne suke musu wannan. Allah ka kawo ƙarshen Isra'ila. To abinda ba ake ciki yanzu, kai kuma a ƙasar ka wa'an suna nan su ma ƴan uwan Isra'ila suna kama mutane a ƙauye, a jeji, suna cewa sai an biya kuɗi. Ko su shigo gari, cikin gari, a buɗe wuta, a buɗe wuta, kaga mata abin tausayi suna ɗiban, da an ji wannan suna ɗiban ƴaƴa suna fita a guje, kuma da shugabanni a ƙasashen. Allah ba zai bari wannan zaluncin ba. Wata mata ta ce ana cikin wannan da suka ji ƙarar bindigogi, ɗanta na ɗaki yana kwance yana bacci, dama haka ake yi, abinka da mai goyo, ta tafi a guje ta suro ta goya, ashe fulo ta goya. Sai da aka je jeji za ta kwanto ɗa ta bashi nono, ta ga ashe fulo ta goya, kuma sun babbake garin.
Da shugabanni ba ake wannan. Abin da ake ciki kenan na tashin hankali, na musiba, ba daɗi. So gashi kana nan kana rayuwa, wani shi kuma yana nan a inda yake abin da zai ci ya gagare shi, wani kuma yana nan ba lafiya, abin da zai na magani ya gagare shi. Me daɗin a ciki? Inda har kai za a ce kai ka sami yadda kake so kuma ka kwantar da hankalinka ka ji daɗi, ba ka tuna ƴan uwanka musulmai wanda suke halin kaka na kayi, to ina kai kuma ai ba za a lissafa ka ba cikin musulmi ba. Tunda abin da manzo Allah sallallahu yake cewa hatta tahabbu, sai kun so junan. Kana son sa kake fatan ko kake jin kwanciyar hankali dan uwanka a Katsina ko Birnin Gwari ko kuma Kebbi ko ina ne a cikin masifa, kana son sa kuma kai kake bacci, aqallul qalil abin da zaka yi masa addu'ar Allah ya yi masa wannan musiba. Aqallul qalil shine abin da shi ma ruwa zaka masa kada Allah ya yi masa. Misali a ƙasarka, a gidanka, a garinka, wasu na fama da yin, wasu na fama da kanukai, wasu na fama da yaƙe-yaƙe, wasu na fama da larure, wasu na fama da cututtuka. To ina soyayyar ta mu'minan takar? Hatta tahabbu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama tsakaninku. Allah ta'ala ka datar da mu. Malai ce haddathana Muhammad ibn Salam, shine wanda ake wa laqabi da al-Bikandi, shine mutumin da yake cewa anfaqtu 40 alaf alfan fi talab al-ilm. Yace sai da ya tara kuɗi irin na wannan lokaci, wato kuɗi 40,000 na wannan lokaci, wanda yanzu sai dai ka lissafa shi da billions na dala. Yace sai da ya kashe su dan ya samu karatu, akan yayi karatu ya kashe wannan kuɗi. Yace wa anfaqtu 40 alfan ukra li nashrihi, kuma na kuma zuba kuɗi na 40,000 ɗin irin wannan dan na yaɗa ilimin. Shikenan kaga malami zai iya zuwa ya karantar kuma ya yaɗa iliminsa da kansa, saboda ya san me. Sheikh Ja'far rahmatullahi alai in yayi tafsirai, in an hada mai kasussukansa, amma yakan bin kayansa in ya ji da kuskure ya gyara. To kuma sai lokacin ana kasussuka, duk inda zai tafi yakan cika motarsa da kaset. Yace wanda yake zuwa yawan shigar sa Bauchi da shiga Daura da shiga Kaduna da abin nan, har ƴan kan hanya da gidan mai da masu faci sun saba, duk inda ya fakin sai mimika musu kasussuka zai saurara na karatu. Saboda shi ba shi ya karantar da karatun ba, surowa yayi daga yaren Larabci zuwa yarensa, shine ya aikinsa. Mu ma yanzu na ai ba littafin mu ba ne, muna cirowa ne daga yaren Larabci zuwa yaren mu. So da haka zaka san malami shi zai karantar kuma shi zai yaɗa ilimin sa. Akwai malamin da na sani a cikin malaman garin nan, dama mai kuɗi ne, shi yake tafsirin sa kuma shi yake biya a gidan rediyo ana sawa. Sai kaga an ce wani mutum ya ko haka za ce, sai a ce wannan wani mutum ko sai ɗan rediyon su ce wani bawan Allah, to kuma shi ya biya, so da ya san muhimmancin abin. An gane ko? Su ko za su ce a'a, shi yayi karatun, mu kuma mu yaɗa, mu kuma mu amfanar, dan mu yi tarayya a me aladan. Ubangiji ka hore mana. So da haka Muhammad ibn Salam al-Bikandi kenan. قال حدثنا محمد بن فضيل بن غزوان عن عطاء بن الصائب عن أبيه عن عبد الله بن عمرو قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، shugaban mu annabin mu Muhammad عليه أفضل الصلوات وأتم التسليم ya ce u'budur rahman, ku bauta wa mai jin kai sallallahu alaihi wasallam. Ya kira sunan Ar-Rahman. Wallahi da mutum ya san sunan Ar-Rahman da bai bar bakin sa ba, ma'anar da take ɗauke da shi rahama ce kasurguma Allah yake da ita, kuma ba wato kuma dan bayi. Ar-Rahmanu ismun ne yadullu ala ar-rahma, wanda yake nuni a bisa rahama, kuma wanda kalmar fa'alanu suka ce tadullu ala al-imtila'i was-si'a, abin gashi nan kundum kuma gashi nan ya cika fal sai zuba yake. Shi yasa ya ce Ar-Rahmanu allama al-Qur'an. Kaji Ar-Rahmanu kenan, wanda ya saukar da Qur'ani. Yace thumma stawa 'ala al-arshi Ar-Rahman. Yace qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman. Kai ranar alkiyama ma dan kada ya ba ma mu'minai tsoro sai ya ce al-mulku yawma idhin al-haqqu lir-rahmani. Rahmanin nan da irin gaba ku ruwan sama kuna amfana da shi, rahmanin nan da ya sa ma lafiya a jiki, rahmanin nan da zaka irinsa buƙata kuma ibiya maka, rahmanun nan da zaka je ka kasa kaya a kasuwa kuma ya kama matsayi, rahmanin nan da zaka je ka binne shuka i fito ma da ita kuma ka girba ka ci, Rahmanun nan da yake sa ma bacci a jikinka, kwakwalwarka ta huta, zuciyarka ta huta. Rahmanun nan da ya baka mata, ya baka ƴaƴa, to kuma shi zai ma hukunci gobe kiyama. Dan Allah, a cikin wannan akwai wata fargaba? Ba fargaba. A to nawa ka bashi maka duk waɗannan da muka lissafa da wasu su ma? An gane ko? To saboda haka manzo Allah ya ce ku bautawa Rahmanu, domin Rahmanu in ka masa bauta karama linkawa yake. Rahmanu in ka bi shi zai baka abin da kake buƙata. Subhanallah. Allah kai mana rahama da rahamarka. Wa at'imu at'am, manzo Allah ya ce ku ciyar da abinci. Ciyar da abinci wanda shi kadai yana sa Allah ya ba mutum aljanna. Allah ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman 'abusan qamtarira fawqahum Allahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Ciyarwa sai an yi haƙuri, shi yasa sai Allah ya ce ya saka musu saboda haƙurin da suka yi. Shi ma yana so, yana da buƙata, musamman a halin da muke ciki, a yanayin da muke ciki na babu, kai ma ka bayar, to Allah ya saka musu da aljanna da tufan alharini. Malam Ibn Qayyim rahimahullah ya ce da ka tufatar, ai tsaraicin ciki ba shine yunwa ba, tsaraicin cikin da ba abinci ai ya zama tsirara. To kai kuma sai Allah ya saka maka da tufan alharini, kai kuma tsaraicin ka na zarari Allah ya rufe maka da wannan. Kuma ga kayan nama, abincin aljanna duk Allah ya baka, jannatan wa harira. Wa afshi salam, manzo Allah ya ce ku yada sallama, tadkhulu aljinan, hakan da za ku yi za ku shige aljanna. Wannan hadisi shi ma athar ne wanda yake Allamatu Tirmidhi ya fadda shi kuma sahihi ne a cikin Kitabul At'ima, da Abu Sa'id wato aini Ad-Darimi, da kuma Muhammad ibn Yazid ibn Majah Al-Qazwini a cikin Kitabus Salah, da kuma Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal Al-Shaybani, da kuma Imam Muhammad ibn Hibban Al-Busti rahmatullahi ala al-jami'. Allama Al-Hakim Abu Abdullah Muhammad ibn Abdullah An-Naisaburi shi ma ya fidda shi rahmatullahi ala al-jami', kuma ya inganta shi, wanda ina ga akan sa za mu tsaya. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ta'ala ka ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ta'ala ka yafe mana, Allah ta'ala ka ji kan mamatanmu da muka ambata a cikin karatun nan da suka riga mu gidan gaskiya, musamman Malam Ibrahim na da Allah ka ji kansa da gafara. Sauran waɗanda muka yi wa addu'a a baya su ma Allah ka ji kansu da gafara. Sauran mu ma iyayenmu Allah ka gafarta musu, mu kuma in ta mu taso Allah ka sa mu cika da imani. Alhaji Aminu shi ma Allah ka gafarta masa, da sauran mace-mace da aka yi na musulmi a ko ina ne Allah ka gafarta musu. Mu kuma ya Allah idan ta mu taso Allah ka sa mu cika da imani, kuma Allah ka ba mu guzurintar da su ya Allah. Allah ka taimake mu mu tsaya mu yi abin da ya kamata wa rayuwar mu. Allah ta'ala ka ba wa ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Allah ka shiri matasan mu, Allah ka ganar da su. Allah ka shiri matasan mu, Allah ka ganar da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ka taimaki rayuwar mu. Allah duk abin da zai tashi hankalin musulmi a ko ina ne Allah ka yaye musu. Ya Ubangiji ka ba mu damana mai albarka. Allah ka saukar mana da ruwa mai albarka. Ya Ubangiji ka taimake mu akan dukkan harkokin mu. Ya Allah duk abin da zai tashi hankulan mu da abin da zai dame mu Ubangiji kai mana maganin sa. Ubangiji abin da muke nema a gare ka Allah ka sani, Allah ka ansa mana ya rabbal alamin. Ya man yara ma fi ad-damiri wa yasma'u, anta al-mu'addu li kulli ma yutawaqqa'u. Ya man yurajja lish-shada'id kulliha, ya man ilayhi al-mushtaka wal mafza'u, ya man khaza'inu judihi fi qawli kun umnun fa innal khayra 'indaka ajma'u. بالذل قد وافيت بابك عالما أن التذلل عند بابك ينفع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة، وبالافتقار إليك فقري أدفع. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، فلئن طردت فأي باب أقرع. ومن الذي أرجو وأهتف باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع. حاشا لجودك أن تقنط عاصيا، حاشا لجودك أن تقنط عاصيا. الفضل أجزل والمواهب أوسع. وجعلت معتمدي عليك توكلا، وبسطت كفي سائلا أتضرع. اجعل لنا من كل ضيق مخرجا، اجعل لنا من كل ضيق مخرجا. والطف بنا يا من إليه المرجع، والطف بنا يا من إليه المرجع. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Akwai.